Salamu alaikum. Sadiya! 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 Eh, na shigo. Ba gashi ba ma, kin gani? Yan tsakani da Allah Sadiya, sau nawa zan dinga miki magana dangane da maganar gyaran gidan nan? A ce mutum ya dinga bacci, ba ki da tunanin yaushe zan dawo cikin gidana? Jifa falo na a wargaje, a hargitse, a cakuɗe, a yamutse, kin bar min shi burwatsai. Kana cin karo da abubuwa ga yajin daddawa, wannan yajin daddawa ne. Yanzu aka zo aka tankaɗe shi an bulo min a hanci, ni da hanci na nan da nan ya tsotse abu, in ya shige ciki ya kike tunanin al'amarin zai kasance? Fi sabilillahi. Wannan wani irin tsari ne, ke kanki yanzu gashi nan daga fito yake na jigum na tabbata ƙarshen ta ba mallakin wanka ba.
Allah ka yi haƙuri, bacci ne ya ɗauke ni.
Gaskiya Sadiya lamarin ki akwai gyara a cikinsa. Shikenan a ce ke kina matar gida ba ki da tunani na ya zaki ki gyara gida, balantana ma ki gyara kanki, balantana ni kaina a matsayina na mai gidanki in yi tunanin zan samu gyara daga gare ki. Ashe kenan da kazami na zo miki da tuni na ƙara tuburewa. Wannan ai babbar asara ce.
Baka da aiki ka zauna a cikin gidanka ba ka huta. Shi kenan a ce ka zauna kai ta aiki sai ka ce wani inji. Daɗi ko? Ni na san za ka ji daɗin abincin nan. Daɗi ko? Daɗi.
Haba Sadiya, kar ki sa nan kware mana. Ina ta ƙoƙari in samu abincin nan in samu in huce, kina min wani magana daɗi? Ina magana daɗi a nan? Ina cin abinci kamar ina cin tuwon goruba, miyar ɗorawa tsakani da Allah. Wannan wani irin tsari ne?
Yanzu ina laifin abincin nan? In ɓata lokaci na in maka girki ka ci bai yi daɗi ba. Ina laifin abincin nan? Ni na ɗauka ma daɗinsa ka ji.
Gaskiya, gaskiya Sadiya lamarin ki ni dai gaskiya gaskiya na shiga uku. Ya mutum zai dinga ta karkarewa ina yau fa ne, in yau fa ne mai tsada, amma in bige a wannan abincin naki. Sadiya, yanzu da ina da niyyar cin abincin nan ma, yanda kika yi wannan atishawar kika yi min tumbudinta, kin ga shikenan ni na haƙura ba dama in iya cin sa. Yanzu a ce dan musulmi mutum ya atishawa bai iya cewa alhamdulillahi ba. In an yi atishawa cewa ake alhamdulillahi sai in ce yarhamukillah, sai ki ce da ni gafarallahu lana wa laka, amma gaba ɗaya ke biki haddace wannan ba.
Ka yi haƙuri.
Ki je ki daura mana abin da kika ga za ki daura mana.
To ai ku gwara in shiga in je ni in dafa da kaina, amma ni dai ba zan ci indomi ba.
Gaskiya duk wani daɗi da ake bamu labarin daɗin aure ni fa ban same shi ba. Tun da ni auren nan ni fa ba ko wani nutsuwa. Gaskiyar magana ni ban yi sa'ar mata ba. So da ni matata babbar matsala ita ce ƙazanta, ta yi mata katutu, ga rashin iya girki, bata san komai ba, abin da ta sa a gaba sai bacci.
Wato kaga wannan matsalar da ka zo da ita, wato yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar. Yanzu misali ka yi aure don ka huta, ka ji daɗin gidan zamantakewar aurenka, to kuma ga matsala ta zo tana ta kunno kai. Kuma yanzu ana yawan samun irin wannan matsalar a gidan ma'aurata. Saboda akasari matanmu na yanzu ba su iya komai ba sai dafa 'yar taliyar nan da ake dafa yara. Ita suka iya kawai.
Ni da ta iya dafa taliya 'yan yaran ma ai da na samu sauƙi. In fa ka ji yadda fa ake min girki fa abin zai bala'in baka mamaki. Shi sa fa bana sha'awar in ga kowa ya zo cikin gidana, saboda na san abinci ba zan iya sauka da shi ba.
To ga shawara. Me zai hana ka sanar da iyayenta cewar ga halinta? Wataƙila iyayenta in suka ji wannan matsalar dole na san za su ɗau mataki a kai. Saboda mace ba girki ba tsafta ai ba mace ba ce. Shikenan yanzu kai an baka da bugewa a restaurant cin abinci kullum.
Kaga fa haka ya kamata in yi. Dama tunani na kada su ga daga yin abu na fara zuwa ina kawo ƙara, shi sa kawai. To amma kuma wannan matsalar gaskiya ta girma, ina ganin kawai hakan zan yi zai fi min sauƙi.
Gaskiya hakan da ya kamata kai. Ƙwarai kuwa.
Ajiya ina kwana? Ina gajiya?
Lafiya lau, ba gajiya.
An tashi lafiya?
Kuna nan lafiya dai ko?
Alhamdulillah.
Madalla.
Alhamdulillah.
Lafiya dai ko?
Eh lafiya. Akwai dai abubuwa ne da suke faruwa game da Sadiya ne gaskiya.
To fa.
Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye ba, tunda muka yi auren nan akwai matsaloli da suke ta tasowa. To sai nake ta ganin kamar dai abin nan, to na ga abin gaskiya sai ƙara gawurta yake. Akwai damuwa sosai saboda kin ga dai na ɗaya Sadiya na iya yi na in ji daɗin girkin ta ya ƙi jiwuwa. Sai na gane dai gaskiya dai girkin ne dai ba dai daɗin kawai. Baya yiwuwa gaskiya. Daurewa nake yi. Wata ran na ci in na fita ma sai na yi amai. To akwai wannan matsalar. Ga bala'in ƙazanta. Daga na doso gida zan shiga na ji gum yadda ke hanci na haka nake samun matsala. Ban ɗaki wata ran sai dai in shiga in gyara shi da kaina.
To kai yanzu dama tuntun da wannan matsalar baka zo ka yi magana ba? Ai da tuna an san hanyar da aka bi aka yi gyara ko ba haka ba?
Da ai da farkon ɗauka na yi ko ba hakan ba ne. Kamar maganar girkin da nake ɗauka nake da zai yi daɗin. Ko matsala aka samu aka yi mata ɗan gumba na gishiri ko kuma wasu abubuwa na ji dai ashe dai a hannun ne. To shi sa na ga abin dai gaskiya gashi nan ba daɗi. Sannan ga kasala. Tai ta bacci sai na tashe ta. Da asuba ni zan tashe ta. Sannan na dawo sai na kuma tashe ta in ta bugu. Ran nan sai haurowa na yi. Ta yi bacci mukulli na na bar shi a cikin gida sai haurowa ne aka biyo ni da aka zo aka yi ta cewa an ga ɓarawo ya shigo. Allah ne ya rufan asiri da tuni na samu matsala a unguwa.
To yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri. Haƙurin nan dai da kai a baya dan Allah ka ƙara yi. Insha Allahu ku za a gyara in Allah ya yarda.
To Allah ya wannan.
In Allah ya yarda.
To Allah ya sa a dace. Na gode.
Amin amin. Amin to sai an jima.
To insha Allah zan koma. To assalamu alaikum.
To a gaishe su.
Assalamu alaikum. Sadiya.
Ka fito?
Na fito. Haba Sadiya. Yanzu kenan danne dannen wayarki ya fi mijinki muhimmanci. Biki damu da me nake da buƙata ba, me zaki min, me nake so daga gare ki?
Kina nan kina latsa-latsan waya?
Au, ga shayin ka can a can na haɗa.
Sai yanzu ne kika tuna kina da wanda yake da buƙatar ki bashi abinci. Har na gama kin tsana fito. To ban da buƙata, ni azumi nake.
Azumi kuma? Yau wace rana ce?
Yau Asabar.
To me ya haɗa azumi kuma yau rana?
Wannan abin da ya shafe ni ne. Abu ne a cikin zuciyata. Ni na fita.
Yauwa, zan je gidan anjima. Hajiya ta aiko tana son ganina.
Haka dai kika yi.
Haba Sadiya, wallahi kin bani mamaki. Yanzu a ce irin girkin da na koya miki a gidan nan ba abin da kika iya? Ki je gidan miji ba kya girki mai kyau kuma ba kya tsafta.
Wa ya ce miki ban iya girki ba ne? Ko dai shi ne ya zo ya same ki ya gaya miki wani abu?
Ko ma dai waye ya gaya min, ya kamata ki gyara. Ki sani cewar kicin da tsafta yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mace daraja a wajen mijinta.
Su fa mazan nan fa na yanzu fa ba burge su fa ake ba Hajiya ba. Duk iya ƙoƙarin da nake Hajiya sai in wuni tun safe in wuni ina aiki. Ranar fa da na mishi girkin ma fa sai da ya loma ɗaya wai yana ci ya kusa haɗewa kuma wai ya furzar wai bai daɗi ba. Haba Hajiya.
To ai bai daɗi ba ne, da ya yi daɗi girkin ai ba zai furzar ba. Kin gani? Ko ma dai menene? Na faɗa miki dai ki gyara. Zan sa a kawo miki littattafai na girki. Sai ki dinga duddubawa kina yi.
Littattafai Hajiya? Haba Hajiya. Me zan yi da littattafai kuma yanzu? Idan an kai min littattafai in yaya da su? Da aikin zan ji na gida ko da littattafai? Gaskiya Hajiya ni ba ni da lokacin wani karance-karance.
Dole ki tsaya ki koya, in ba ka ba to ni fa ina fa ja miki kunne, ki tsaya fa ki koyi girkin nan dan shi zai ƙwace ki a hannun mijinki. Gaskiya na gaya miki, kuma ki dinga gyara gidanki, ki daina ƙazanta.
Yanzu duk tsaftar nan da na yi duba fa ki gani.
Ai a jiki ne, ai tsaftar jiki daban na gida daban.
Umma ni dai ban san me zan masa ba. Shi fa namiji fa duk abin da zaki masa fa baki a burge shi fa.
Ki tsaya ki saurare ni. Abin da na gaya miki kawai ki amsa min kuma ki je ki aikata. Ko bai ki ji ba?
Assalamu alaikum.
Sadiya, wai me haka? Wai ke me yake damun ki ne? Kina ji ina ta buga sallama? Amma ki kasa amsa kawai sai ki zo ki tsaya min kerere aka? Kin san muhimmancin sallama kuwa?
Me ka ce da Hajiya?
Me yake tunanin zan gaya mata?
Oho. Amma dai me ka ce mata?
Me kika san zan gaya mata?
Sai a yi min sharri kawai dan dai kana so ka raba kan mahaifiyata da ɗayarta.
Menene abin da na miki ƙarya a ciki? Ai sai ma abin da na rage. Ke idan duka abin da yake min a cikin gidan nan zan je in faɗa a gidanku ko kun da idan ki ma za ki iya haɗa ido da mahaifiyarki? Kunya ma bata ishe ki ba.
Na rantse da Allah tun da so kake ka raba ni da mahaifiyata ka shiga tsakanina da ita kai min sharri. Wallahi tallahi sai ka gane shayi ruwa ne a cikin gidan nan.
Sai yanzu zan sani? Na jima da sanin ba komai a cikin shayi banda ruwa da sukari da kanumfari da citta da ganyen shayi da taruhu ma ke a ciki da barkono. Wanda yake so daɗi ne shine yake saka masa na'ana. Ke iya kika na san komai a ciki.
Kai ka sani wallahi yanzu aka fara wallahi mun zuba.
Salamu alaikum. Na yini yaya? Na gajiya. Jiya ya ce ka ɗan yi haƙuri gashi na fitowa.
Ba damuwa.
A ruwa sai ka sha.
Ba to ba to ba dalla.
Sai an jima.
To ba dalla.
Abubuwan fa.
Ba komai, ba damuwa, ba damuwa.
Mu je ko?
A'a, kan mu kai ga tafiyar. Tambaya zan yi. Shin wace ce wannan baiwar Allah da ta fito daga cikin gidan yanzu ta kama ruwa na kwankwada?
Wai Khadija ce baka gane ba?
Khadija. Kana nufin Khadija ce wannan?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi.
Amma fa na yi mamaki da baka gane Khadija ba ce. Ko da yake gaskiya ba za ka gane ta ba tunda tun tana ƙarama rabon da ka ganta.
Gaskiya.
Ka san ba a nan ta yi karatunta ba, don yanzu ma satinta 2 da dawowa ta kammala karatunta na sakandare.
Kai, girman dan mutum dai ba wahala.
Wallahi.
Yanzu ita ce ta zama haka. Ka Allah zai goge. Sai ban gane ta ba. A'a. Abin da za a yi. Fara mai da kofunan nan dai tukunna. In ka dawo sai ma abin nan.
Gaskiya ne, to bari mu mai.
Ayo kai. Gwara da na zo.
To, ni dai a iya sani na ba a yi wa Khadija miji ba. Kuma mu tsarin gidanmu ba a yi wa yarinya auren dole. So abin da ya kamata ka yi yanzu yardar ta ya kamata ka nema. Idan har ta amince shi kenan. Kuma kamar yadda ni da kai ba sababbi ba ne.
Na san ka, na san halinka, hasali ma iyayenmu sun san juna. Na san halinka ciki da bai, haka ka san na. To kaga batun a ce wani ɓoye-ɓoye ai babu. Fata dai kawai ka nemi yardarta, in ta amince shi kenan.
To fata na dai Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amma magana ta gaskiya, in ana magana zaɓin zuciyata ne, to fa ni zan so a ce na auri Khadija. Domin irin yadda na ga tarbiyyarta, magana ta gaskiya, idan har Allah ya sa na same ta, to ina ganin zan samu maganin matsalar gidana. Insha Allah abin da na sara to insha Allah abin da na rasa zan same shi a nan in Allah ya yarda.
To ai ba a yaban ɗan kuturu, sai an shiga daga ciki ake ganewa ko?
Khalil, an ce fa alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Ai daga dukkan alamu yanda aka fara haka za a ɗora insha Allah. Abin da na gani da dukkan alamu insha Allah za ta ci gaba da haka.
To Allah ya tabbatar mana da abin da zai fi zama alheri.
Amin. Ni dai fata na a yi ƙoƙari binciken nan a yi shi da gaggawa dan a samu a gama da wuri, ko ba haka ba?
Wai da wurwuri haka?
To ai ya fi sauƙi.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
To ai da zafi zafi akan da ke ƙarfe. A bashi ya wuce ai ba takurwa zai ba.
Lallai. Ɗan mata. Kirago. Gashi malam ya kyau.
Anti, komai ai yana son gyara, amma ke ba kya son gyara gidan nan, ban san me yasa ba.
Kin je kike kuma. To tun da bar da abinki ga kikin shigo gidan nan. To me amfanin ki sai ki gyara min.
To kuma in bana nan in na tafi fa, wa zai na gyara miki?
Ki ma daina wannan zance da Allah.
Anti, me hakan?
Ban gane ba. Mura nake yi.
Me amfanin tishu ɗin da ake ajiyewa zaki share majina da hannunki ki goge a jikin kayanki? Wannan ai ƙazanta ce.
Ƙazanta ni nake yin ƙazanta? Ke kake min rashin kunya fa, barin gaya miki kake min rashin kunya fa. Ni nake ƙazanta? Ki dubi ido na ki ce min ina ƙazanta?
Ba maganar rashin kunya, ai gaskiya ce dole in faɗa miki.
To na ji mai gaskiya, sarkin gaskiya. Idan rashin kunya zaki min ga hanya. Daman ban kira ki ba, ke kika kawo kanki. Sai ki ɗau hanya.
Wai kina nufin in tafi?
Ƙwarai ma kuwa.
Wallahi ba inda za ni. Ai gidan wana ne, sai sanda na ga dama zan tafi.
To me yaya? Sai ki jira yayan naki ya zo. Amma bari in gaya miki, idan kika kuskura kika ci gaba da gaya min magana kika yi min rashin kunya, zan miki lilis.
Duk
Gaskiya ne. To ka san ma me?
Sai kin faɗa.
Yanzu zafi nake ji. Mu shiga mota ka kunna min AC. Kai bari ma dai. Kawai mu fita yanzu in je ka siya min askirin da naman kaza.
Yadda kika yi so haka za a yi. Shiga mota mu tafi. To ina fatan dai kin samu saƙona.
Eh, na ji an faɗa min.
To me kika ce game da haka? Ya kamata a ce na ji daga gare ki domin kuwa ke ake da buƙatar amincewarki.
Ka dai san ni baƙuwa ce a wannan harka ya Adamu. Ban taɓa tsaya da namiji ba sai yau. Kaga ba abin da zan iya cewa akan haka.
Abin da nake so da ke, babban burina shine ki karɓe ni a matsayin mijin da zai aure ki. Idan kika min haka ina ganin zance ya riga ya ƙare. Ki manta da maganar wai ina da aure ko da sauransu, kalle ni kawai a matashi ba a matsayin bazawari ba. Eh, in komai daidaita to insha Allah ina ganin za a yi nasara. Ni dai buƙata ta a cikin amince, kuma ina fatan hakan za ta samu daga gare ki. An ce labarin zuciya a tambayi fuska, to fuskar ki ta bani amsar abin da zuciyarki take nufi. Ina fatan haka ne. To masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Koma gida lafiya.
To insha Allah, to na gode ƙwarai da gaske. Masha Allah. Alhamdulillah, masha
Wai me ya hana ka ka je ka kwanta ne?
Sadiya. Ba komai. Ai na zaton ma kin bacci.
Na fara baccin na tashi na ga baka shigo ba. Ka san dare yayi ba?
Eh, na san dare yayi, zan shigo ai.
Wai ya kamata ka je ka kwanta, dare yayi.
Ah, na ce. Zauna Sadiya. Dama akwai magana da nake so za mu yi da ke. To ina ta tunanin bari ko sai gobe irin da safe ko kuma dai ma ko ma dai sai na dawo dai. To kuma tunda dai Allah ya sa baccin naki ma ya taƙaita yanzu, ina ganin kawai gwara mu gama kawai mu tattauna yanzu.
Ina jin ka.
Ba wani abu ba ne, kar ki ɗauka ko wani abu ne na tashin hankali. Ka san da yawan abubuwa mutane wasu kan zace su a garari, kuma ƙarshe sai ka ga ma ba ma gararin ba ne. Eh, da yawa kuma wani abun sai ka riƙa ganin sa kamar da sauƙi, sai ya zo ba da sauƙi ba. To mu dai kullum abin da ake so da musulmi kyautata zato. Eh, kai kyakkyawan zato a koma wani irin abu ne. Eh, kin ga dai yanda dai ake. To na tabbata dai kina iya ƙoƙarin ki, ni ma ina iya nawa. To kuma dai ƙaddara dai da ake magana in ta zo a mutum ba yanda za ka yi. Imani ne. Yadda da ƙaddara mai kyau da mara kyau.
To kana ta sinke-sinke. Ka kasa faɗan magana, ka faɗa mana direct a wuce wurin. Ina so.
Da abin Sadiya. Aikin gama ya riga ya gama. Da a ce kina bani kulawa, kina yin irin abubuwan da ake da buƙata kowace mata aure ta mijinta, ai da tunanina ma ba zai kai ga magana wani ƙarin aure ba. To yanzu magana ta riga ta yi nisa. Ke kika jawo kuma menene? Ke dai ki kwantar da hankalinki kawai saboda abubuwa suna dab da faruwa. Magana aure gaskiya babu fashi. Da haka kawai ki bar wannan magana dai, gaskiya tana nan daren da ƙau. Ni na yi nan.
Na rantse da Allah, in Allah ya yarda sai ka talauce kafin auren nan. Sai ka dawo lemo ma, lemo ka da sai da lemo a kan hanya.
Afwan, assalamu alaikum. Na manta, ya kamata a ce kawo yanzu. Na sanar da ke sunan matar da zan aura. Saboda bai dace a zo ana tambaye ki kuma ya zama na ke daga gare ki babu amsa ba. Tunda ni ne lamba ɗaya, ai ke ce lamba biyu. Ko ba haka ba, gurin me ya kamata a sami ilimi. To kuma na ga sai kumbura kike yi. Ka na gaya miki yanzu ba ma riƙewa zaki ba. Bari ina dawo na sanar da ke insha Allah. Assalamu alaikum.
Kada ki zargi kowa, ki zargi kanki. Domin namiji idan baya samun abin da yake so a hannun matarsa, dole idan ya ga wata ya ce zai aura.
Haba Hajiya, duk abin da nake masa baya gani.
Eh, shi fa dama akwai wata manufarsa, akwai wata manufarsa Hajiya. Shi isa ya ce zai ƙara aure. In ba haka ba to me nai masa? Sai in yi ni cir a cikin gidan nan ina abubuwa, ina aikace aikace, duk sai ya gwale ne ya nuna baya so. Shi fa namiji ba a masa daidai. Dama akwai manufarsa. Ni fa Hajiya gaskiya in ya ce kishiya zai min wallahi ba zan zauna da shi ne, gwara ya sake ni wallahi.
Kanki za ki yi wa, gara ki haƙura da abin da Allah ya ƙaddara. In kuma kika ce gida za ki dawo, to ki zo ga ki ga gidan.
Haba Hajiya, me yakon ki goyi bayana sai ka ce ba ki ba, sai ki goyi bayansa ya kawo min wata. Ni ba haka muka yi da shi ba Hajiya, wallahi ba zan zauna da shi ba wallahi. Wallahi ba zan zauna da shi ba. Wallahi ba zan zauna da shi ba.
Ni ba zan goyi bayan ƙarya ba, domin na san duk matar da aka ce za a yi wa kishiya dole ta ji zafi saboda kishi. Amma ki sani idan namiji ya ce zai ƙara aure dole ki haƙuri, ki yi addu'a Allah ya sa abokiyar zama ce.
Na rantse da Allah in dai ya ce sai ya ƙara auren nan wallahi ba zan zauna da shi ba Hajiya, gwara in rabu da shi.
Na san kin yi mamaki da kika ji cewa ina neman aurenki ko?
Gaskiya sosai ma.
To haka ne, amma dai ina fatan wani bai riga ni ba.
To ai ko da wanda ya riga ma dole shi ya haƙura, saboda kaga yanayin alaƙar da take tsakaninmu. Yaya na zai auri ƙanwarka. Kaga kai kuma in ka aure ni shikenan an yi musaya.
Kuma fa haka ne. Kuma kin san wani abu? Idan aka tashi bikin nan, da hidimar bikin da komai da komai namu rana ɗaya za a yi komai.
Dan Allah da gaske?
To ai zai fi sauƙi. Eh? Daga nan a tafi can in mun ga dama ma a masallaci ɗaya za a haɗe a yi auren.
Ka na ji daɗi wallahi.
To alhamdulillah. Na san dai wa alaikum assalam.
Kai, na gaji.
Allah alhamdulillah, ashe kana ciki.
Ina ciki.
Yaya sannu da fitowa.
Yawwa. Ke, ina wayar Umma? An siyo mata waya an zo ina ta cewa na karɓo waya ina ganin na sauke nauyi kuma an zo ba a ganta ba sai kwali.
Na sa ta tana ɗaki na tana caji.
Kusa ki aka yi? Da Allah je ki ɗauko tana ta faɗa tana ta cewa ni wannan waya sai ce ma ake an kawo waya an zo an kawo kwali zaki ja min zance maza maza ki je ki ɗauka da Allah ki bata. Dauko ki bata. Yaran nan suna da matsala. Haka kawai an siyo mata wayar ta an zo an ajiye ta zo ta gata ta zo ta ajiye so take ta gama caji ta zo ta riƙa ji mata kiɗe kiɗe ita da ba hakan take son ji ba.
To ga waya nan ni ka kore ta muna hira.
Kuke kai ta hira ka kake ko? Za ta dawo.
Yawwa, an dai ga wayar ko?
Eh, tana ɗaki na tana caji amma Umma ta ce wai ka koma
Kaji ko kin ja mun?
Yau to salamu alaikum. Yawwa to sai an jima. Kina ji?
Shikenan sai na fito.
To hakan za a yi.
Ba abin da za mu ce da Allah subhanahu wataala sai godiya domin ina kyakkyawan zaton cewa za a samu ɗumanina bi ma'ana za a samu nutsuwa. Wato da farko dai muna wa Allah subhanahu wataala godiya a tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya tabbatar da mu a bisa wannan tsari na raya sunna kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bani iko na raya sunna a karon farko na sake kundumbala na sake raya wata sunnar. To ina fatan wannan ya zama abin alfahari a gare ni da ku baki ɗaya kuma ina fata ya zama wannan wata rana ce da ba za mu saba wato ainihin manta da ita ba. Da haka ba da irin gabatarwa da sauran bayanai da kuka sha daga gida na san an jajja muku kunnuwa an muku nasihohi. To ni ma a matsayina na jagora ya kamata a ce ni ma na yi bayani inda za ku fahimta juna. Da farko dai Halimatu Sa'adiya kenan uwar gidana, wato ina mai ainihin farin cikin gabatar miki da wannan amarya tawa mai suna Khadijatul Kubra amma ana kiranta da Khadija. Na'am, to saboda haka babban abin buƙata ta a nan shine ku yi ƙoƙari ku haɗa kawo kanku guri guda saboda ni ma haɗin kanku da zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali na. Ayi biyayya, aljanna ku gaba ɗaya tana ƙarƙashin ƙafafuwa na, kuna kyautata haka zan yi dan ɗage ku shiga hankali kwance.
Da wa zan haɗa kai? Gaya min da wa zan haɗa kai? Ai babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Ina wuni ya?
Allah dakata. Da ban wuni ba za ki ganni? Na ce da ban wuni ba za ki ganni?
Haba yayata, ki yi haƙuri. Aure ƙaddara ne.
Kuma babu kyau mace ta rinƙa ɗaga wa mijinta murya na waje na ji.
Ke da Allah rufe min baki. Ke ko kallo kin ishe ni? Ga fa abokin yi na nan. Shi ne daidai da ni ba ke ba. Da kike magana ɗaga murya, muryan ki kotawa. Na faɗa na kuma faɗa, kai na faɗa jama'a gari su ji. Na faɗa bai nemi zaman lafiya ba a gidan nan.
Allah ya shirye ki.
Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Limaza hadasa anna hunaka? Baiwar Allah, ya akai haka? A Khadijatul Kubra, abin da kika zo gidan nan kar ki fasa wannan barazanar, kada ta barazana ki, ki janye kudirinki. Haka Allah ya kaddara rayuwa ce bayan da mutum zai yi.
Magana fa nake, magana nake.
A ta nake uzunaini ne suke ji? Muna jin ki da kunnuwanmu ko ba haka ba? Ki ta tsaye ki. To ni na gama zaune ko ba haka ba? Tunda muka zauna aikin ga lafiya muke kenan. Wanda ya tashi hankalinsa Allah ya tsine, wanda ya tashi suma a suma a kwance take, wanda ya miƙar da ita sama Allah ya lance shi. A to wannan kuma mutum shi ijo. Ga dai abin da muka faɗa ita gaskiya ɗaya ce.
Matsalar ku ce, matsalar ku ce ba ta bace. Matsalar ku ce. Ai na faɗa na kuma faɗa. Wallahi talla tun da ka kawo min wannan karuwa a cikin gida, ba kai ba zaman lafiya.
Mu shiga daga ciki. Mu shiga daga ciki.
Jama'a su ji gaba ɗaya.
Sadiya.
Babu zaman lafiya a cikin gidan nan.
Sadiya, mu mun shiga daga ciki.
A shiga ina? Zo mana! Kar ka shiga fa! Ka zo na ce maka! A shiga ina ban gane a shiga ba. Billahi lazi.
Matana ga uwar gida ga amarya.
Bar murna da akwai batu zama da kishiya ban saba ba. Yi nazari yaya ta ni ban zo don kishi ba. Ga fili ga mai doki uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bi da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Uwar gida ta yaya ta ni ban zo don kishi ba. Aure alkhairi ne zama da kishiya ba illa ba. Zaɓi da kanka ko ni ko kuwa amarya. Domin ba mi da kai ba za ka yi ƙarin amarya. In kuwa sai ta zauna sai dai ai zaman tsiya. Ni ba zan jure ba zama da kishiya ban saba ba.
Addini ne sunna ce na kwaikwaya, a gunki ta zama ‘yar uwa, ki daina zancen kishiya. Zan adalci gare ku ba wani wariya. Ki nazari da tunani ba a kanki ne aka fara ba.
Zan yi biyayya mi zaman mu da gaskiya. Halin na na Fadima da ni da ke mi kwaikwaya. Zaman ibada mi haƙuri mi juriya. Zama na kishi illa ne shi ke sanya zaman gaba. Wannan zance a baki ne kika yin faɗa. Duk ladabin kyanwa kike jan ɗamara ni zan daɗa.
Shirin shaiɗan shi ne ke miki tunkuɗa. Da zuciya in kin biye ta to ba za ki ga daidai ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bai da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Ga fili ga mai doki, uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ina kwana ya?
Sadiya, ina so zan fita. Sako nake so zan baki da Allah. Me ka min maganin basir ɗin nan? Tunda dama ki kika nemo shi kuma ta ɓangare kike zuwa a ce masa.
Mai gida, ina zuwa.
Sai ki gode wa Allah. Tunda an samu waraka ko ba haka ba? Ba sai ya kawo ba.
Warakan me? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mai gida, ka san me?
Me ya faru?
Ciro hulan nan ka bani don samsam bai dace da kayan ba.
Allahu akbar. Na rikice. A ruɗe nake. Na ma manta. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kaseera. Wa subhanallahi bukratan wa asila. To, haka aka yi.
Ina zuwa.
Kuma dai a magana da nake a gaya masa saboda kin ga ba sai an ci gaba da caca kuɗi ba kuma tun wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Me gaba ɗaya kenan.
Ai gwara in rinƙa gyara ka ko?
Gaskiya ne. Wato kin fi son fitar gaɗau da ni.
A sosai ma.
Allahu akbar. A'a kaki. Masha Allah. A'a kaki. Ah, to wannan da shi ne dama kawai.
A hayya! Yau na ga barikanci a cikin gidan nan. An ɗauko min tsohuwar kilaki.
Mai gida.
Allah ya kyauta. To na gode. Allah ya albarka.
Ka san me nake so?
Sai kin faɗa.
Duk inda halal yake, ka nema mana halal ka kawo, ba ma buƙatan haramun.
Insha Allah.
Kuma addu'an da zan maka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo mana da kai lafiya.
Amin. Ni kuma abin da zan ce. Allah ya miki indararo na ruwan albarkoki.
To yar sarkin malamai.
Na dawo.
To yar sarkin malamai.
Na gode.
To yar sarkin malamai. Ke wannan ko barin gaya miki duk bala'inki yanda kika taho ladabin mage. Mai ɗaukar rai, mai kwanciyar ɗaukar rai, haka za ki bar ni a cikin gidan nan sai kin fita.
Haba yaya.
Da na ne ba yaki, maza ki ban guri. Ai ni babu wata yaya ki zo ai min wani ai min lumbu-lumbu, ai min lumbu-lumbu kamar wata macen kirki.
Ya kamata mu yi zaman lafiya tsakaninmu. Idan fa ba ma zaman lafiya a cikin gidan, shi mai gidan da kansa in ya fita ba cikin kwanciyar hankali yake ba, kuma don haka Allah ba zai buɗa mishi hanyar samun shi ba. In an dame shi da tashin hankali, ba zaman lafiya, ba zaman lafiya, haba yaya. Ni ƴar uwarki ce.
Allahu akbar. Ai sarkin malamai ga hanya. Sai a tafi ko? A tafi?
Allah ya baki haƙuri.
Figagge kaza. An kawo min figagge kaza. Za a yi min kulaki kilaki a cikin gidan nan. Za a yi min lumbu-lumbu. Za ku zo ku samu a gidan tun da ka yi min kishiyar nan wallahi ba kai ba zaman lafiya a cikin gidan nan da ni kuke zance ina nan.
Ni ga shi har rana ta fara yi. A'a. To, mai sirri zan ɗan fita daga waje ba.
To yanzu yaushe za ka dawo?
Zuwa bayan magariba mana.
Ha, mangariba gaskiya yayi nisa.
Magariba? To yanzu yaushe yake so in dawo?
Bayan azahar.
Azahar ɗin ne miki? Bayan azahar. Allah ya kai mu da rai da lafiya. Ni ma bayan azahar ko?
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye hanya.
Ko lafiya kuma ina sallama ko amsa ma babu?
To ya muka yi da kai da za ka fita?
Au, wai saboda na ƙara awa 2 shine kika zauna nan ke ta fushi?
Eh mana.
To amma fa kar ki manta da zan fita me kika ce in to miki da shi.
Naman nan na gurin ɗan dare.
Amma kin san da haka kike fushi, kin san daga inda nake zuwa can gurin ai akwai nisa ga gosulan garin nan. Amma duk kin manta shine kika zo kike ta fushi.
To ka yi haƙuri.
Ai ni daɗi ma na ji saboda hakan ya tabbatar da cewa kina kishi na. Inda ba ki kishi na ai ba za ki damu ba. Saboda wasu mazan za ki ga idan sun fita za su kai ɗayan dare ma matansu ba su damu ba sai dai su ta baccin su.
Allah ko?
A akwai su da yawa ai halin ku sai ku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na kwana mai gida.
Lafiya lau.
Na gajiya. Yaya, ina kwana?
Lafiya.
Masha Allah.
Baby na. Da ƙanshi?
Ya kyau.
Allah?
To na gode. Allah ya miki albarka.
Amin.
Assalamu alaikum.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya tsare.
To amin amin.
Bari in taya ka in ɗan raka.
To madalla to assalamu alaikum sai na dawo assalamu alaikum.
A da lafiya.
A da lafiya, baby na.
To Allah ya sa Allah ya amince.
Ka dawo da wuri kaji.
Insha Allah.
Amin wa alaikum salam.
To. Sun sai Sadiya?
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Na da lafiya.
Alhamdulillah. Wai amma ake taɓa ne? Wannan kin gankin nan. Allah dai ya miki albarka.
Amin summa amin.
A ni kuma Allah ya tsinan ba.
Na ce?
Abin da yake cikin zuciyarka kenan, Allah ya tsinan ko?
To na ce Allah ya mata albarka, ni ban ce Allah ya tsine miki ba, Allah shirye ki, ke kuma.
Ya shirye mu gaba ɗaya.
To.
In dai batu ne na soyayya, da an gane maza a ga soyayya. Gashi duk zaman mu babu jayayya, ba mu ganin ta masu hamayya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yau zabiya muka samu a gidan kuma.
Salamu alaikum.
Mai gida nawa kenan.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yaya, sannu da aiki.
Ai na yi tsammanin Fatim Nijar ce ta makwabcinmu. Nake ta jin sautin waƙa yana tashi.
Ashe yaya ce ke rerawa, ta mun daɗi.
Mai gida na kenan. Baka ga gugar da ne maka ba? Ka ga waccan ma fa yadda ta yi. Ai in gaya maka yanzu ma ga wanki can na tara shi. Ina gama gugar nan na samun lada in je in maka wanki. To baka samun albarkar ba.
To Allah ya miki albarka.
Amin. Ke kuma me na yi min dariya?
A'a, tunda ne miki addu'a aiki gobe. Ajiye haka.
Amin.
Bismillah.
Yaya ko zan karɓa in ƙarasar miki? Ke kin ga bana son kuturin kini bibi, kin ji ko? Bana son kuturin kini bibi.
An zo gurin.
Ba dama mutum ya abu sai a sa shi a gaba.
To, ai Alhaji gida fatin ya riga ya fara ɗaukan saiti. Gaskiya ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Saboda magana ta gaskiya auren Khadija a gare ni ba ƙaramin alkhairi ba ne. Duba ga yadda na zama. Abubuwa duk sun canja mun. Gida gaba ɗaya ya zama ba yanda aka san shi ba a baya.
Ka san abin da mata ba su gane ba, sai ga sun mai da kishiya abokiyar gaba ba abokiyar zama ba, kuma in sun yi nazari da tunani sai su ga ai kishiya abokiyar zama ce. To har yanzu mutanen mu a nan suna da ƙarancin fahimta akan harkar kishiya.
Wato abin da nake ta la'akari da shi shine ya kamata su riƙa tunanin wani abu. Yanzu taimakon da kishiya za ta yi wa kishiyarta kafin maƙociya Ko ƴan uwanta da suke nesa su zo su kama ta ɗauki tun ta riga ta riga ta bata. Kai, bari in gaya maka ma wani abu. Mu akan kanmu, mu kuma maza, mutum ma ba zai ma san cewar yayi aure ba sai lokacin da yake da mace sama da guda ɗaya. Yanzu ni kaga yadda abubuwa suke a gidana, abubuwa wasu iri, in gaya maka, ai wannan, ai wannan, ina daga ɗaki in na leƙo na ga wani abu in tunzire da dariya, in zo in sha kunu a zuwan wai ban gani ba. Abubuwa hula ta nan da sai ta yi wata ɗaya tana gararan ba a rasa yadda za a yi. To amma yanzu akan ɗaukan hula ka je ana damba, ana nema kama idan ba a cikin gidana. Wai shi ana so na ban sani ba.
Alhaji, kar fa ka zuga ni ma in tafi Ƙaraye.
Tafi da gudu, ni ina goyon bayan ka ƙara. Menene ciki? Ni ba gashi na ƙara ba.
Allah ya ba mu nagari, Allah ya zaɓa mana nagari.
Yanzu ana da zai. Kaga yanzu wai shayin ma ba abin da ba sai a haɗo min su a ce mun zo nan sai a ɗure min shi a nan, a daddaka min su a zuba, da na zo kawai da na ɗan balbala shi shikenan sai in tsaya in sha.
Shikenan. Shikenan ma ya fi.
Ai ai ba magana gaskiya, alhamdulillah.
Gaskiya ne.
Hajiya ma Allah ya ja da ranta. Allah ya saka da alheri dan tarbiyyar ta ce.
Amin, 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 amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku kawo min ɗauki.
Gama.
Ce mata illa ka ƙare mata godiya.
Yaya karki damu. Alhamdulillah da muka samu fahimtar juna.
Gaskiya ne. Wato Khadija, ba abin da zan ce da ki sai dai in yi miki godiya ga wannan motivation da aka samu, matata ta dawo cikakkiyar kalarta. To ni wato in addition yau dole ne in riƙa saka turanci saboda na shiga wani yanayi. Ah, yo wannan kala da na kashe. Abin da na ƙarshe da nake so in gaya muku shine insha Allah a ƙarshen watan nan duk za mu je da ku, za mu je umara tukunna, mu je mu yi Allah godiya. Eh, mu roƙo kuma zaman lafiya da samun ci gaba in Allah yarda.
Kai, alhamdulillah. Khadija, ƙare mana godiya.
A'a, yaya ai ke ce babba. Ke ya kamata ki miƙa mana godiyanmu a gare shi.
Ni ba na son ku ƙara gode min. Arzikin ku ne, duk abin da Allah ya bani naku ne gaba ɗaya, zan ba ku gaba ɗaya. Saboda haka ba wani magana godiya. Ni fa inda na hausa ne ɗin nan fa sai dai fa ku haƙuri da ni fa. Dole na saki layi da saboda haka abin ni ma dole ne in kwaso ta. Ya zan yi daɗi ne min yawa.
Matana ga uwar gida ga amarya.
Bar murna da akwai batu zama da kishiya ban saba ba. Yi nazari yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Ga fili ga mai doki uwar gida ce ko amarya. Sai dai ai ɗaya domin zama da kishiya ban saba ba.
Aure bai zama illa ba, halaliya ba harami ba. Ko bi da kamata na ne ba zan yi bambancewa.
Uwar gida ta yaya ta ni ban zo dan kishi ba. Aure alkhairi ne zama da kishiya ba illa ba. Zaɓi da kanka ko ni ko kuwa amarya. Domin ba ni da kai ba za ka yi ƙarin amarya. In kuwa sai ta zauna sai dai ai zaman tsiya. Ni ba zan jure ba zama da kishiya ban saba ba.
Addini ne sunna ce na kwaikwaya, a gunki ta zama ‘yar uwa, ki daina zancen kishiya. Zan adalci gare ku ba wani wariya. Ki nazari da tunani ba a kanki ne aka fara ba.